Na jima'i din, na zance ko na aiki. Wala fusuqa, babu fasikanci, shine fita daga yi wa Allah madaukakin sarki da'a. Wala jidala, babu gardama, babu jayayya, babu musu, ba tankiya fil hajji, a lokacin da ake yin aikin hajji. Anan Allah madaukakin sarki ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala. La ce nafiya allati tufidu nahya, tana korewa ne domin hana mutane aikatawa. An gane, ba wai labari kawai ake ba da. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah. Babu wani abu da za ku aikata na alkhairi ko min kankantarsa face Allah madaukakin sarki ya san da shi. Wa tazawwadu, lallai ku yi guzuri don zuwa aikin hajji. Fa inna khairaz zadi taqwa, lallai fiyayyen guzuri shine guzuri na takawa da jin tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab. Allah madaukakin sarki ya ce lallai ku ji tsoro na, ya kuma abota hankula. Malam ya fitar da fa'idoji masu yawa a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Fa'ida ta farko, ta'zimu sha'nil hajji. A wannan ayar za mu ga yadda Allah madaukakin sarki ya girmama al'amarin aikin hajji. Haythu ja'ala Allahu lahu ashhuran ma'a annahu ayyamun sittatu ayyam. Allah madaukakin sarki ya sanya wa aikin hajji watanni har guda uku, tare da cewa fara aikin hajjin da gama shi, karkare shi gaba ɗaya, ba wasu 'yan kwanaki ne da ba su wuce kwanaki 6 ba. Wa qad ja'ala Allahu lahu ashhuran thalatha. Allah ya sanya wa aikin hajji lokaci na wata 3, hatta ya amana nas, dan mutane su samu natsuwa, wa yata'ahhabu li hadha al-hajj, fi shiri da kimtsi da ya dace dan wannan aiki na hajji. Wa li hadha ma ba'da al-hajj aqsaru mimma qablahu. Saboda haka ne abin da yake a cikin lokacin da Allah ya ɗiba wa aikin hajji gaba ɗaya na wata 3 ɗin nan, to abin da yake bayan an gama aikin hajji a ƙasar shi ya fi gajarta mimma qablahu, sama da abin da yake kafin ai aikin hajji ɗin. Kaga kafin ai aikin hajji, malam ya ce shaharani wa sab'atu ayyam. Kafin aikin hajji kana da wata 2 da kwana 7 na ka shirya ka kimtsa yadda ya kamata. Mun gane jama'a? Kana da Shawwal dukansa, kana da Zulqa'da dukan shi, wata nawa kenan? Wata 2. Sannan idan an shiga Zulhijja, kana da kwana 7 ɗin nan na farkon Zulhijja, dan ba a fara shiri na gudanar da ayyukan hajji sai yau tarwiya, ranar 8 ga wata ke. An gane? To daga yau tarwiya ɗin nan zuwa ƙarshen ayyamun tashriki an gama aikin hajji. Muna da ranar 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, an gama aikin hajji. Yanzu kwana nawa kenan? 6 a tara da wancan wata 2 da kwana 7 ɗin ya zama na wata 2 da kwana 13. Me ya rage to a wata ukun da Allah ya ɗiba ya ce su ne watannin aikin hajji, me ya rage? Kwana 17. Mun gane? Shi ne malam ya ce wallazi ba'dahu 17 yawman faqat. Kwanakin da suka rage bayan an gama aikin hajji kwanaki 17 ne. Li'annahu idza hajja intaha gharaduhu, domin idan mutum ya gama aikin hajji to dukkan bukatarsa ta ƙare, ya cimma burinsa, ya samu abin nufi. Fa tuliba minhu al-audatu, daga nan sai aka nemi ya koma gida kuma.
Kada ce zai ci gaba da zama a can. Bi khilafi ma kana idza kana ma idza kana qablahu, sabanin inda a ce kafin aikin hajji ne. Mun gane? Tunda ka gama aikin hajji, to me zaka zauna kai? Sai ya zama abin da ya rage kawai kwana 17. Amma kai kafin kai aikin hajjin kana buƙatar shirye-shirye da kimtse-kimtse, kila ma wani a lokacin zai je makaranta ya koyi karatu da ilimi na sanin yadda ake gudanar da ayyukan hajji. Yanzu ka samu Shawwal, ka samu Zulqa'da, ka samu kwana 7 a Zulhijja, wannan bai ishe ka kai wannan ba duka? Eh, ya isa. In ma masu zuwa Makka ta ƙasa ne za su iya. Ba ku gane ba? Eh? Eh? Akwai masu zuwa Makka ta ƙasa har yanzu akwai su, sai dai yan eh a da rarrafe ko kuma a kwance za su tafi. Na'am, masu zuwa ta ƙasa, kana fita kai Kano, ka bi Maiduguri, ka ƙetara Chadi, ka wuce ta Injammaina, za ka miƙa sai Niyala. Niyala kuma a ƙasar Sudan take. To da ka je ƙasar Sudan, abin da za ka yi, za ka ɗauki hanya ne kuma tata ka zo Khartoum. Idan ka zo Khartoum, daga nan za ka ɗauki hanya zuwa Port Sudan. In ka je Port Sudan, a nan za ka yi tikitin jirgin ruwa. An gane? Wanda wannan ruwan shine ruwan Maliya da ake tsallakawa. Kana ƙetare wannan ruwan, a Jidda zai sauke ka. Shi ma mai zuwa a jirgin sama, ina ake sauke? To daga Jidda kuma dai ƙarasawa zuwa Makka ai ba matsala ba ce. Kila mun gane. To ko irin wannan doguwar tafiyar za ka yi, wannan wata 2 da kwana 7 ɗin ya ishe ka. Wannan wata 2 da kwana 7 ɗin ya ishe ka. Wannan yana nuna faɗin hikimar Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya kwanakin da za a yi kafin aikin hajji ɗin suka fi kwanakin da aka ba mutane bayan aikin hajji. Dan bayan ka gama aikin hajji, galibi jin daɗin zaman wannan ƙasar lokacin da kake gudanar da ayyukan ibada. Amma idan ka gama gudanar da ayyukan ibadan nan, za ka ji a duniya ba abin da kake ƙauna irin ka bar ƙasan ka koma gida. Mu kuma a nan gida muna nan muna cewa, "Wai, Allah sarki wani, ana can ana ce shinkafa kaza." Kai ne wannan shinkafa kaza yake baka tsoro, ya dame ka. Amma shi a aje shinkafa kazan a mai da shi gida. So nawa muke gani mahajjata da sukan je su ɗauki tsawon lokaci ba a dawo da su ba, suke zuwa su zanga-zanga a embassy. Kila mun gane jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Fa'ida ta biyu, anna ashurar hajji salata, watannin aikin hajji guda uku ne. Da ƙaunihi ta'ala, saboda faɗan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ashhur wa hiya jam'u qilla, ashhur jam'u qilla ne. Wal aslu fil jam'i an yakuna thalathatan fa akthar. Asalin aka ce abu jam'i ne, to yana farawa ne daga uku abin da ya sama. Hadha al-ma'ruf fi lughati al-arabiyya. Malam ya ce wannan shine sanannen al'amari a harshen Larabci. Wala yutlaqu al-jam'u ala ithnaini, ba a cewa jam'i idan abu guda biyu ne, aw ithnaini wa ba'dhi ath-thalithi illa bi qarina, ko kuma biyu ne da wani ɓangare na uku, ba a kiran shi uku sai idan akwai wata karina. An gane? Wa huna la qarinata tadullu ala zalik. Malam ya ce a nan wurin kuma ba wata karina da ke nuna cewa wata biyu ne da wani ɓangare na wata uku. Kamar yadda karatu ya gabata a jiya, Malam Sa'adi shi yana ganin a ce wata 2 da kwana 10 ko da dare 10 shi ne ma ya fi dace da wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya bayani.
Alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi. Da yazo sai ce sabanin Shafi'iyya, su Shafi'iyya suna ganin wannan ayar ita ta hana a ɗauki ihrami kafin waɗannan watanni. Shi kuma Sa'ad yana ganin a ɗauki ihrami ɗin kafin wannan ayar ma abin da take tabbatarwa ke. Ala ayyati halin dai, aikin hajji wata ukun nan su ne aikin hajji, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ashhurun ma'lumat, watanni ne. Inda biyu ne sai a ce shaharani wa ashratu ayyam, wa ashratu ayyam, an gane? To amma da Allah ya ce ashhurun ma'lumatun, wasu watanni ne sanannu, da wannan malam ya dogara ya ce wata uku ne. Yadda cewa akwai athar da ke nuna wata 2 da kwana 9 ko wata 2 da kwana 10, amma ingancinsu kai tsaye zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine akwai magana. Don haka malam sai dogara da abin da Larabawa suka san shi a Larabci, tun da Alƙur'ani ba Larabe. Sannan kuma irin hikimar da malam ya fitar a gaba na cewa wata 3 ɗin ne, abin a tsaya a duba a kalla ne. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa huna la qarinata tadullu ala zalik. A nan wurin ba wata karina da take nuna cewa wata 2 ne da kwana 9 ko kwana 10. Li'annahum in ja'alu a'mal al-hajj fi shahrayn wa 10 ayyamin yaruddu alayhi anna al-hajj la yabda'u fi'lan illa fi al-yawm ath-thamin min dhil hijja. Ce waɗanda suka tafi akan wancan fahimtar, idan sun ɗauka cewa aikin hajji ana yin shi ne a wata 2 da kwana 10 kaɗai, ya ce to akwai abin da zai warware wannan zancen, domin shi aikin hajji ma a aikace ba a fara shi sai ranar 8 ga wata, yau tarwiya ke. Wayantahi fi thalith ashar, sannan yana karewa ne a ranar 13 ga watan aikin hajji. Walaysa al-ashir, ba yana karewa ranar 10 ga wata bane. Falidhalika kana al-qawlu ar-rajihu annahu thalathatu ashhurin kamila. Zance mafi rinjaye shine aikin hajji lokacin shi yana da tsawo da faɗin da ya kai wata 3 cikakku. Kenan akwai Zulqa'da da akwai Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja duka. Shi malam ya tafi akan cewa waɗannan dukansu su ne watanni na aikin hajji. Wa huwa mazhabu Malik. Yace wannan shine kuma mazhabar Malik. Bayan ya ce falidhalika kana al-qawl ar-rajih annahu thalathatu ashhurin kamila. Zance mai rinjaye shine wata 3 ne cikakku. Wa huwa mazhabu Malik, wannan shine mazhabar Imam Malik. Wa huwa sahih, wannan shine zance ingantacce. Li'annahu muwafiqun lil jam'i, dan shine ya dace da jam'u, hada dukkan zantuttukan da suka zo. Wa fa'idatuhu annahu la yajuzu ta'khiru a'mal al-hajj ila ma ba'da shahri dhil hijja illa li udhr. Fa'idar ka san wannan shine baya halasta mutum ya jinkirta wani aiki cikin ayyukan aikin hajji har watan Zulhijja ya fita bai aikata wannan aikin ba, sai inda wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a. An gani? Law akharta tawaf al-ifada mathalan ila shahr al-muharram qulna hadha la yajuz. Malam ya ce da zaka jinkirta tawaful ifada da ake yi bayan an dawo an gangaro daga Muzdalifa kenan ko, bayan an tashi Arafa an je Muzdalifa an kwana a can, an yi magariba da isha, an yi sallar subahi a wurin. To gangarowar da za a yi aje kuma ranar sallah wannan tawafi, tawaful ifada da ake yi, inda mutum zai jinkirta wannan tawafi bai yi shi ba har watan Ramadana, ai har watan Zulhijja ya fita bai yi wannan tawafin ba, malamin ce kulna hadha la yajuz, sai mu ce da shi wannan bai halasta ba.
Li'annahu laysa fi ashhuril hajji, domin shi al-Muharram baya cikin watannin aikin hajji. Wallahu ta'ala ya kulu, Allah madaukakin sarki yana cewa ne kuwa alhajju ashhurun ma'lumat. Duk wani abin da za a yi na aikin hajji, kama daga ɗaura niyya zuwa gudanar da dukkan ayyukan gaba ɗaya har ƙarewa da komai da komai, ana yin su ne a wata 3, a wasu sanannun watanni. Malam ce fala budda an yaqa fi ashhuril hajj. Duk abin da zaka yi shi na aikin hajji ya zama wajibi ya zama ka yi shi a cikin waɗannan watanni da ake yin aikin hajji a cikin su. Walau akharta al-halqa ila al-muharrami fa hadha la yajuz. Da mutum zai gama aikin hajji shi tsaf amma bai yi aski ba har watan Zulhijja ya fita, al-Muharram ya shiga, sai a ce mishi wannan bai halasta ba. Li'annahu ta'adda ashhur al-hajji, dan ya ƙetare watannin aikin hajji, kuma shi wannan askin yana cikin cikamako na aikin hajji, wanda shi kuma aikin hajji ana yin shi ne a cikin waɗannan watanni sanannu da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. To shin waɗannan watannin dukansu suna cikin watanni masu alfarma ne? Malamin ce a'a, annas naini minha min ashhuril hurum. Guda biyu ne daga cikin watannin aikin hajji suke cikin watanni masu alfarma. Wa huma Zulqa'da wa Zulhijja. Zulqa'da da Zulhijja waɗannan suna cikin watanni masu alfarma. Wa wahidun laysa minha, wata ɗaya kuma baya cikin watanni masu alfarma, wa huwa Shawwal. Wannan watan shine watan Shawwal. Kama annal Muharrama min al-ashhuril hurum, kamar yadda shi kuma Muharram da yake bayan Zulhijja yana cikin watanni masu alfarma. Walaysa min ashhuril hajji, amma kuma baya cikin watannin aikin hajji. Mun gane jama'a? Fa Ramadanu shahru siyam, watan Ramadan wata ne na azumi. Wa Shawwal shahru hajj, Shawwal kuma wanda da an fita Ramadan sai a shiga Shawwal ko, shi kuma daga nan an shiga watan aikin hajji, ɗaukan niyya da ihrami da sauransu. Wa Zulqa'da shahru hajj, Zulqa'da ma yana cikin watannin aikin hajji. Wa min al-Muharram wa min al-hurum, shi ko Zulqa'da bayan yana cikin watannin aikin hajji kuma yana cikin watanni masu alfarma. Wa Zulhijja shahru hajj, watan Zulhijja shi kuma wata ne na aikin hajji. Wa min al-hurum, yana cikin watanni masu alfarma. Wal Muharram min al-hurum, watan Muharram yana cikin watanni masu alfarma. Wa laysa shahra hajjin, amma ba wata ne cikin watanni na aikin hajji ba. Mun gane? Kun ga yadda Allah ya baiwa watannin kowa da irin matsayi da daraja da fifikon da Allah ya bashi. To yanzu ni kuma in yi tawa tambaya, kama daga Ramadan zuwa Shawwal, zuwa Zulqa'da, zuwa Zulhijja, zuwa Al-Muharram, watannin nan guda biyar, wanne ya fi daraja a cikinsu? Eh?
Zulhijja.
Na? Watan dukan shi, eh. A ce watan kaza, wani wata ya fi fifiko da daraja? Allah ya kamta da Na?
Ramadan.
Ramadan. Na'am.
Kwanaki kuma Zulhijja, kwanaki 10 ne.
Na?
Na Zulhijja.
Na'am.
A kwanaki waɗannan 10 sun fi, amma a watanni watan Ramadan ya fi.
Ani na yi tambaya akan wata ne. Eh? Na fi son mu tsaya inda ake da ittifaki, kar mu shiga inda aka samu ikhtilafi. Ko maganan a kwanaki din ma akwai saɓani. Shin kwanakin 10 ƙarshe na Ramadana su suka fi ko kuma kwanakin farko na watan Zulhijja? Wasu suka ce na Ramadan sun fi, wasu suka ce na Zulhijja sun fi, wasu kuma suka yi tafriqi da tafsili, suka ce in yini ne to na Zulhijja ya fi, in kuma daren su ne na Ramadana ya fi. Kila mun gane. Allah madaukakin sarki ya dace.
Ramadan da shi ya fi su in a wata ne ka cokan. In kuma a ce an cire kwana ɗaya, rana guda, to yau Arafa ce, yawmul hajjil akbar. In kuma a ce an cire dare guda ne, dare ɗaya, to daren Lailatul Qadr. Mun gane jama'a? Allah ya dace da fa'ida ta uku, al-ihalatu ala al-ma'lumi. Anan za mu fahimci halaccin kai ihala, kai ishara, ka mai da mutane zuwa ga wani abu sananne kawai ka wuce, ba sai ka ambace shi ba, ka wuce. Bi sharti an yakuna ma'luman. Sharaɗin dai shine ya zama abin da zaka ce zaka yi ishara zuwa ga wani shi ka wuce, ya zama sananne ne ga kowa. An gani? Allah madaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, sai ya wuce. Aikin hajji kama daga ɗaura niyya zuwa talbiya zuwa ɗaukan ihrami zuwa gudanar da ayyukan har ƙarewan shi wasu watanni ne sanannu. Sai bai tsaya ya ce mai Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja ba, kawai ya wuce saboda an riga an san su. Kenan idan abu sananne ne a wurin mutane, ka iya zuwa kawai kai ihala, kamar da mutane zuwa gare shi ka wuce, ba sai ka ambace shi da sunansa ba. An gane? Kamar misali, an zo ana karatu, aka yi magana akan yin guzuri, sai ka ce yin guzuri yana nan dace da karatun jiya, ka wuce. An gane? Yanzu wannan ihalar ta yi ko ba ta yi ba? Me yasa ba ta yi ba?
Ba explanation, ba bayani yadda ya kamata.
Ai jiya an yi bayanin yadda ya kamata. Baka zo ba kenan? A'a, baka zo ba. Alhamdulillah, dama ina so in tabbatar ne bacci kai ko kai bacci kenan. Amma ce duk abin da ya kamata a faɗa akan yin guzuri ai an faɗa. Sai guzuri kamar yadda kuka san bayanin shi a jiya, sai muka wuce. Yanzu wannan ihalar ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu. Fa'ida ta huɗu, anna man talabbasa bil hajji wal umrati wajaba alaihi itmamuhu. Duk wanda ya riga ya ɗauki niyya ya fara gudanar da aikin hajji ko umra, wajibi ne sai ya karkare, sai ya kai ƙarshe. Wasara fardan alaihi, ko da wannan umra ɗin ko aikin hajji na nafila ne ka je yi, in dai ka riga kai ihrami, ka ɗaura niyya, ka fara, to ya zama farilla ne akan ka sai ka ƙare. Dan Allah ya faɗa ya ce faman farada fihinna alhajja, wanda duk ya farlanta wa kansa aikin hajji a cikin waɗannan watannin. Mun gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya dace da. Abin da ke ƙarfafa wannan akwai faɗan Allah maɗaukakin sarki, summa liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Sannan bayan an yi tsayuwan Arafa, an zo an yi kwanar Muzdalifa, summa liyaqdu tafathahum, lalle su je su tsaftace dukkan daudar da ke tare da su, su yi aski, su yanke kumba, su yi saisaye, a yanke gashin gaba da gashin hammata, a rage gashin baki da sauransu. An gane wannan? Shine thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum, su cika bakancansu. Malamai suke cewa wal yufu nuzurahum, aikin hajji da suka ɗauko su karkare shi har ƙarshe, shine bakancan, shine annazuru din a nan wurin, shine alwashin. Fasamma Allah ta'ala af'al hajji nuzuran. Allah ya sanya wa ayyukan da ake gabatarwa a lokacin aikin hajji suna bakance ko alwashi. Allah maɗaukakin sarki ya dace da. Fa'ida ta biyar, wujubu itmamin nafli fil hajji, wajibcin fa Cika sanafila a aikin hajji in ka fara aikin hajji, idan kai ɗaya ka gama na farilla, duk wani aikin hajjin da zaka sake yi kuma wannan na nafila ne. An gane? In dai ba bakance kai ba, wannan ya zama na cika alkawari. Amma in dai ba wannan ba ne, to ka je aikin hajji ne na nafila. To kafin ka fara aikin hajjin ne yake nafila a wurin. Idan ka fara aikin hajjin, to yanzu wajibi ne sai ka gama, ya zama farilla a kanka, sabanin sauran nafilfili. An gane? Idan ka fara sallar nafila, ya halasta ka yanke ta saboda wani dalili cikin dalili. In ka fara yin azumin nafila, ya halasta ka datse shi saboda wani dalili cikin dalilai naka shafiya. An gane? Mutum ya zo ya fara nafila, sai aka fara iqama na sallar farilla. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, idza uqimati salatu fala salata illa al-mafruḍa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yakan shigo wurin gida wurin iyalinsa, ya ce, akwai abinci ne? A ce eh, akwai wani farau-farau nan, ko kuma akwai wani romo na ragowar romo na jiya. Sai ce, kai, da ko ina azumi, amma tun da dai an samu wannan a kawo, sai ya karɓa ya ci. An gane jama'a? Wannan ke nuna halascin idan kana yin wata ibada kamar sallah ko nafil ko azumi na nafila, idan ka karya shi ba wani abu na laifi a kanka. Amma banda aikin hajji, banda umra, in dai ka fara sai ka gama, in kuma ka yanke to sai ka yi fidiya. Mun gane jama'a? Sai ka yi hadaya. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta shida, annal ihrama bil hajji qabla ashhurihi la yanaqid. Malam ya ce a ɗauki harama na yin aikin hajji kafin waɗannan watannin, kafin Shawwal, wannan ihramin bai yi ba. Wa man farada fihinna al-hajja fala rafatha. Ta yadda ya ce Allah ya ce wanda ya farlanta wa kansa yin aikin hajji ya ɗauki niyyan nan a cikin waɗannan watannin. Kun ga Malam Sa'adi shi kuma wannan ayar ya kalla, ya ce wannan yana nuna halaccin yin ihrami ɗin kafin lokacin. Ƙila mun gane, mun gane karatun jiya kenan. Wannan gabar a ayin ya kalla ya ce ya halar, shi yana ganin wannan gabar yana nuna halascin ma a fara ko a ɗaura niyyar aikin hajji kafin lokacin ne. Amma wannan ya zama sai dai ya zama istihbabi ko makaruhi ko wani abu, amma ba farilla ba. Lokacin da yake zama tilas fardan akan ka ka ɗauki niyyar aikin hajji shine a waɗannan kwanaki. Dan idan har ka wuce ranar 9 ga wata baka ɗauki niyyar ba har rana ta faɗi, an gane, dare ya raba, alfijir ya keto na 10 ga wata, shikenan a wannan shekaran baka da aikin hajji. To amma Malam Usaimin, Allah ji kanshi da rahama, a nan yake cewa wannan gabar yana nuna cewa falam yurattibillahu ahkamal ihrami illa liman faradahu fi ashhuril hajj. Allah bai daidaita ya shirya hukunce-hukunce na ihrami ba sai ga wanda ya farlanta wannan ihrami din a cikin watanni na aikin hajji. Wa ma'lumun annahu idan tafat ahkamul amali fa ma'anahu annahu la yasihhu al-amal. Sanannen al'amari ne idan hukunce-hukuncen aiki su aka kawar da su, to wannan aikin gaba ɗaya shi ma bai inganta ba ke. Wa hada madhhabu Shafi'i, wannan mazhabar al-Imam Shafi'i kenan, Allah ji kanshi da rahama, annahu idza ahrama bil Hajj qabla dukhuli ashhuril Hajj lam yanaqid ihramuhu. Idan mutum ya daura niyyan yin aikin hajji yayi ihrami kafin waɗannan watanni, al-Imam Shafi'i yana ganin wannan ihramin bai kullu ba. Walakin hal yalgu aw yanqalibu umratan?
To za a yi watsi da wannan niyyar ne ko kuma a juya niyyar ta zama umra? Fi hadha qawlani inda akwai zantuttuka guda biyu a wurin malaman Shafi'iyya. Amma indana, malami ce mu a wurin mu, mazhabin Hanabila, mazhabar su Hanabila suke bi. Fa yaquluna, suna cewa innal ihrama bil hajj qabla ashhurihi yan'aqidu. Yin ihrami kafin waɗannan watannin, in ka ɗaura ihrami na aikin hajji, wannan ihramin ya kullu. Mun ga abin da Abdurrahman Sa'adi, Allah ya kanshi da rahama, ya tafi akai. Walakinahu makruh, sai dai makruhi ne. Yukrahu an yuhrima bil hajji qabla ashhuri, makruhi ne mutum ya ɗauri aniyar yin aikin hajji, ya ɗaura ihrami kafin waɗannan watannin. Wa mazhabu Shafi'i aqrabu ila zahiril ayatil karima. Shi kuma Malam Usaimin yayi insafi da adalci, yace mazhabar Shafi'iyya ita tafi kusa zuwa ga zahirin wannan aya mai girma, annahu idza ahrama bil hajji qabla ashhurihi la yanaqidu hajjan. Idan mutum ya ɗaura ihramin aikin hajji kafin waɗannan watanni da Allah ya ambata, to wannan ihrami bai kullu ba. Wa zahiru aidan annahu la yanaqid, zahirin zance ai bai kullum ba ne. Wala yanqalibu umratan, sannan kuma baya canzawa ya zama umra, li'anna al-ibadata lam tanaqid, domin ibadar tun farko bata kullu ba. Wa huwa innama dakhala ala annaha Hajj, tun farko ya kulla ihramin sa ne akan shi aikin hajji zai yi. To ihramin aikin hajjin bai kullu ba, abinda bai kullu ba ina za a canza shi a mai da shi wata ibada? Mun gane jama'a? Fala yanqidu la hajjan wala umratan, babu wanda zai kullu a cikin su, aikin hajji ko umra. Wa min fawaidil aya, fa'ida ta bakwai, anna al mahdhurati tahrumu bi mujarrad aqdi al ihram. Duk abinda ihrami yake haramta maka aikatawa, mahzuratul ihrami kenan, wannan suna farawa ne daga lokacin da mutum ya kulla niyyar yin aikin hajji. Wa in lam yakhla thiyabahu min qamisin wa sarawil, ko da bai tuɓe kayan jikin shi ba, ya cire rigar jikinsa, ya cire wando, ya ɗaura ihramin nan guda biyu, ko da bai haka ba, in dai ya riga ya ɗaura niyya ya fara, kamar wanda sukan yi hakan, tunda kun san shi ihrami ɗin ma ai akwai miƙatinsa ko? Miƙati shine inda ba a so ka ƙetare wurin ba tare da ka kulla niyyar yin aikin hajji ko umra ba. To wasu saboda miƙatinsu yanzu ruwa ya shanye wurin, idan za su shiga jirgi sai su yi tambihi zuwa ga matuƙa jirgin: aikin hajji za mu, umra za mu, idan mun zo wuri kaza, an gane, da Allah ku gaya mana, nan ne miƙatinmu. Daga nan wurin sai mutum ya ƙudiri aniya, ya ɗauri niyya, ya yi talbiya. Daga wannan talbiyar sai ya ci gaba yana ta ambaton Allah. Ana sauka a Jidda kuma a nan sai ya wanka ya sa ihrami, daga nan gurin sai ya karasa. To daga lokacin dai da ka kulla niyyar nan, ko da baka cire kayan jikinka ba, daga lokacin ma'zuratul ihrami suke fara aiki a kanka. Mun gane jama'a? An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Liqaulihi ta'ala, dan Allah madaukakin sarki ya ce: faman farada fihinna al-hajja, duk wanda ya ɗauri aniyar yin aikin hajji, ya kulla niyya, fala rafatha, to ba maganar rafathu, wala fusuqa, ba maganar fusuq, wala jidala fil hajj, li'annahu jawabu shart, domin wannan duka jawabu shart ne. Man ɗin nan ta farko shartiyya ce. Farada fihinna al-hajj, wannan shine fi'lu shart. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala, wannan shine jawabu sharti ko jaza'u sharti. An gane jama'a? Sharadi ne. Idan sharadi ya zo yana da rukunan shi guda uku. Akwai sharadin, adatu sharti kenan.
Akwai fi'lu sharti, abin da ake cewa in kaza ya faru, in kaza bai faru ba, shi in din shine adatu sharti. Kaza ya faru, kaza bai faru ba, wannan shine fi'lu sharti. To kaza zai biyo baya, wannan kuma jawabu sharti ko jaza'u sharti. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Malam ya ce wa jawabu sharti yakunu taliyan li fi'lihi. Shi jawabu sharti ko jaza'u sharti, sakamakon sharadin nan, to yana kasancewa ne yana bin bayan fi'lahu, aikin sharadin da aka gindawa wa sharadi. Fa bi mujarradi an yufrida faridatal hajji tahrumu alayhi al mahdhurat. Mujarradin idan mutum ya kulla niyyar yin aikin hajji, to dukkan mahzurai sun haramta akan shi. Wa minha, fa'ida ta tara, annal ihrama yan'aqidu bi mujarradin niyya. Kuma ihrami na aikin hajji ko umra, da ka kulla niyya a cikin zuciyarka, wannan ihramin fa ya kullu. An gane jama'a? Kar ka ɗauka sai ka yi talbiya, sai ka yi wanka, sai ka cire kayan jikinka, sai ka yafa ihrami. A'a, daga lokacin da ka kulla niyyar nan a cikin zuciyarka, to shikenan ihrami na aikin hajji ya kullu. Abinda ake nufi shine niyyatu dukhuli ila al, niyyar fara shiga cikin ayyukan aikin hajji, wa tathbutu biha al-ahkamu. Sannan kuma wannan niyyar idan ka kullata da ita ne dukkan hukunce-hukunce na wanda yake cikin ihramin aikin hajji suke tabbata a kanka, da ƙaulihi ta'ala, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman farada fihin al-hajja. Fa'ida ta tara, tahrimul jima'i wa muqaddimatihi ba'da aqdil ihrami. Za mu ji ashe yin jima'i da dukkan wani sako da gabatarwa da sharan fage na jima'i, wannan haramun ne daga lokacin da mutum ya ɗaura niyyar aikin hajji, saboda Allah ya ce fala rafatha. Wa jawabu sharti yakunu aqiba shart. Jawab na sharadi yana zuwa ne bayan sharadin kai tsaye. Fa bi mujarradihi yahrumu rafath. Daga sharadin shine in dai ka daura niyyar aikin hajji, to shikenan maganar rafathu babu shi. An gane? Wa minha, fa'ida ta 10, tahrimul fusuq, haramcin dukkan wani aikin fasikanci, dan Allah ya ce fala fusuqa. Fa in qala qa'il al fusuq muharramun fi al ihram wa ghayrihi. Idan wani ya ce maka ai fasikanci haramun ne, sawa'un mutum yana cikin niyyar aikin hajji ko kuma baya ciki, amsa shine annahu yata'akkadu fil ihrami akthara min ghairihi. To wannan haramcin yana ƙara ƙarfi ne da tabbata sama da wani lokacin da ba lokacin da kake aikin hajji ba. An gane? Allah ya dace da mu. Fa'ida ta 11, tahrimul jidali, haramcin jayayya da musu a lokacin da ake aikin hajji. In dai ka kulla niyyar yin aikin hajji, to ba gaddama, ba tankiya, ba jayayya, ba kace na ce, musayan harshe babu shi. Irin wanda za ka yi shi ba wai don tabbatar da gaskiya ko rushe karya ba. Idan wanda za ka yi ne don tabbatar da gaskiya na addini, wannan wajibi ne ma a kanka. In wanda za ka yi shi ne don rushe karya a addinance, wannan wajibi ne a kanka. Amma idan wanda za ka yi shi ne a ƙarshe a yi a gama, kai baka amfana ba, shi wanda ka yi jayayya da shi bai amfana ba, kun ɓata yawon bakinku, ƙarshe kun koma kuna jin haushin junanku. An gane? Kamar irin jayayyan nan da aka riƙa yi, sai ka ga mutane sun zauna, wallahi wanda ya fi wani kuɗi. Kai ina, wallahi ƙarya ne. Sai a yi awa 2 ana wannan tufkawan, ana tada jijiyan wuya. Eh, to dan Allah, dan wane ya fi wane kuɗi, kai me amfanin ka ciki? Kaga wannan ɓata lokaci ne. Wannan a kowane lokaci ma ba daidai ba ne. To in kuma ka je aikin hajji, haramun ne. Haramcin yana ƙarfafuwa ne. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Allah ya haramta wannan. Fi hadha wa fi ghairihi lima yatarattabu alayhi min al-adawati wal baghdha'i wa tashwish al-fikr. In wani ya ce maka dama wannan ai wani haramtaccen al'amari ne a lokacin aikin hajji da lokacin da ba na aikin hajji ba, saboda abin da hakan yake gadarwa na adawa da ƙiyayya da kuma watsa tunani, a raba wa mutum tunani, a dagula mishi lissafi. Kuma jayayya da musu da gaddama duka suna haifar da wannan. Idan wani ya ce maka wannan ai ko ba a lokacin aikin hajji ba dama haramun ne, sai ka ce annahu fi halil ihrami aw kadu, haramcin ya fi ƙarfi a lokacin ihrami. Fa'ida ta 12: al-bu'du halal ihrami an kulli ma yushawwishu al-fikra. Ka kauce ma duk abin da zai tarwatsa maka tunaninka a lokacin da kake ka riga ka ɗaura niyyar aikin hajji. Dan Allah ya ce wala jidala fil hajji, ba musu ko jayayya, ba maganar yin gaddama a lokacin aikin hajji. Wa min thumma yatabayyanu khata'u ulaika alladhina yuzahimuna ala al-hajari inda tawaf. Daga nan ne kuskuren wasu mutane ta bayyana, waɗanda suke turereniya da jama'a a lokacin aikin hajji ko umara da ƙarfin tsiyawai sai sun je sun taɓa alhajarul aswad. Kuna ganin irin waɗannan mutanen? Ana samun su ko ba a samu? Ko a TV kakan gani wani shi burin shi sai ya taɓa alhajarul aswad. Kafin ya kai ga alhajarul aswad ɗin nan ya bankaɗa mutum 100. Yanzu wanne ne ya fi? A ƙyale mutum 100 su zauna lafiya ba a dagula musu lissafi ba, ya zan ba a taɓa alhajarul aswad ba, ko kuma a taɓa alhajarul aswad a cutar da mutum 100? Wanne ya fi? Eh, shi ne. To Allah ya ce wala jidala fil hajji. Wannan jidali ne ka ce wai kai dole akwai sarari da yalwa da walwala da dama, ko babu kai sai ka taɓa alhajarul aswad, kuskure ne. Li'annahu yushawwishu al-fikra, dan wannan yana dago da lissafin mutane, wa yushghilu nafsa, yana shagaltar da mutane, amma huwa ahammu min zalika, barin abin da yake shi yafi wannan muhimmanci. Fa'ida ta 13: alhasu ala fi'l alkhair. Allah ya kwadaitar zuwa ga aikata ayyukan alkhairi, li'anna qawluhu ta'ala, domin faɗan Allah madaukakin sarki da ya ce wa ma taf'alu min khairin, yadullu ala annahu sayujazi ala dhalik. Wannan yana nuna cewa Allah zai ba da sakamako akan wannan din. Wala yudayyi'u, Allah madaukakin sarki ba zai taɓa tabar ko ya tozarta aikinka da kai ba, komin kankantarsa, in dai na lada ne na alkhairi, sai Allah ya biya ka akan shi. Qala ta'ala, Allah ya faɗa a wata ayar: wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadma. Duk wanda ya aikata wani aiki cikin ayyuka na ƙwarai, komin ƙanƙantarsa, sharaɗin dai ya zama shi yana mumini ya aikata wannan aiki, to kar ya ji tsoron zalunci a ɗora mishi wani aiki na barna da bai yi ba a ce yayi, wala haƙƙa, ko kuma wani aiki shi na lada a laƙume, a taƙume, a yi mishi kwange, a kwashe, a ƙi tsorawa a mizani shi na aikin alkhairi. A ba za a ƙara ma mutum komai na barna ba, abin da ya yi na barna shi zai gani, sannan ba za a rage mishi komai na ladan da na aikin ladan da yi ba, wannan ɗin shi zai gani har ma da ƙari ɗoriya. Allah ya sa mu dace. Fa'ida ta 14: annal khaira sawa'un qalla aw kathur fa innahu ma'lumun inda Allah. Shi alkhairi mai yawa ne ko kuma kaɗan ne, to Allah fa ya san da shi. An gane jama'a? Wa hiya nakiratun fi siyaqi sharti, da Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, min khairin ɗin nan nakira ce a siyaqi sharati. Malaman nahwu suke, malaman usulu suke cewa fata'um tufidul umum. Kenan dukkan dangin aikin alkhairi, ko min girman shi, ko ba wanda ya kai shi girma, ko min kankantarsa, ko ba wanda ya kai shi kankan, ya fi shi kankanta. An gane? Allah ya san da shi.
Wannan kiratu fi siyaqi shart tufidu al. To in Allah ya san da shi, me hakan yake nunawa? Malam ya ce fa'ida ta 15, umumu ilmin lahi ta'ala bi kulli shay. Faɗin ilimin Allah Maɗaukakin sarki da ya gama sanin komai da komai. Da Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka aikata na aikin alkhairi, Allah ya san da shi. Fa'ida ta 16, alhasu ala tazawwuji min alkhairi, kwadaitarwa da zaburaswa wurin mutum ya ta guzuri na alkhairi. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Anan wurin sai ce wa tazawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa. Lallai mafi kyawun guzuri shine takawa. Amma karka ce to tunda haka ne, ni in zan je aikin haji takawan kawai zan tara in tafi. A'a, baka fahimci karatun jiya ba ke. An gane jama'a? Shine ainihin ginshiki. Duk guzurin da mutum ya tara in ba takawa ta zama ta shirme. Kuma iya takawa ba guzuri, shi ma wannan tawakkuli ne ba tawakkali ba. Biyun Allah ya ce ka hada, ya ce yasa ya ce wata zawwadu. Bari ku ji fa'ida ta 17, annahu yanbaghi lil hajji an ya'khudha ma'ahu zada al-hissiyya min at-ta'ami, min ta'amin wa sharabin wa nafaqa. Lalle ya wajaba akan mahajjaci ya riƙi guzuri, guzuri hissi na zahiri, min ta'amin, na daga abinci, wa sharabin, da abin sha, wa nafaka, da 'yan canji da zai sa aljihu don buƙatar yau da kullum. An gane jama'a? Li Allah ya taja fi hajjihi, don kada buƙatuwa ta kama shi a lokacin da yake gudanar da aikinsa na aikin hajji. Fa ya takaffafa nas, ya koma yana roƙo yana bara a wurin mutane. Liqaulihi ta'ala, domin Allah ya riga ya gaya mishi ya ce wata zawwadu. An gane? Ku yi guzuri. Fa'ida ta 18, anna taqwa khairu zat. Taqwa ita ce mafi alherin guzuri da mutum zai yi. Idan akwai takawa ka hada da guzuri na kayan abinci da abin sha da 'yan canji a aljihu, aba sai ka ga rayuwar ta miƙe sambal yadda ake so. Amma in guzurin aka tara ba takawa da barna, haka in takawan aka tara ba guzuri za a iya samun matsala. An gani? Matsalar ita ce ka je bukatuwa ta kama ka har ka je kana kaskantar da kanka kana roƙon mutane. Kila mun gane jama'a. In kuma mutum guzurin ya tara ba ta ƙawan, sai ya ɗibi kuɗi mai yawa ya tafi aikin hajji, sai ya buge da ɗaukar selfie, gashi a hotel ɗin a Darut Tauhid. An gane? Yana selfie yana turawa, ko ya buge da fira da 'yan mata, eh, ko wasu abubuwa masu kama da wannan, wal iyazu billahi. Ko kuma ana can ana aikin haji, shi kuma yana can yana siyan tsaraba. Kaga yi da matsala ko? Guzurin kawai ya tara ba ta kawar. Allah shi kyauta. Kama anna libasaha khairu libas, kamar yadda tufafi na takawa shine fiyayyen tufafi gaba ɗaya. Da kaulihi ta'ala, Allah ya faɗa ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Eh, tufafin takawa wannan shi yafi alkhairi. Wa hiya khairu zat, kuma takawar dai ita ce fiyayyen dukkan wani guzuri. Fa inna khairaz zadi taqwa. Fa'ida ta 16, wujubu taqwallahi, wajibcin takawa, jin tsoron Allah madaukakin sarki ta hanyar bin umarninsa a aikata abin da ya ce a yi, da kuma hannuwa da nisantar abin da Allah ya hana ya ce kar a yi. Allah ya faɗa ya ce wattaquni ya ulil albab, lallai ku kiyaye ni ya ku masu hankali. Fa'ida ta 20, anna ashabal uquli hum ahlut taqwa, masu hankali Su ne masu takawa, su ne waɗanda suka fi kowa dacewa da cancantar su zan masu takawa. An gane? Liƙaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce wattaquni ya ulil albab, ya kuma abota hankula, ku ji tsoro na, ku kiyaye ni. Kenan tunda Allah ya fuskantar da wannan umarnin, ya ware su, ya kira su, ya ambace su, kasan su ne ahal laha aksara min gairi. An gane? Su suka fi kowa dacewa da ita sama da wanda ba su ba. Wa minha, fa'ida ta 21, annahu kullama naqasa al-insanu min taqwallahi kana dhalika dalilan ala naqsi aqlihi aqli rushdi. Duk lokacin da kaga takawar mutum ta tawaya, to wannan wata alama ce da ke nuna maka cewa hankalin shi ma akwai tawaya, hankali na shirya da gane daidai da wanda ba daidai ba. Kun san hankali iri biyu ne malamai suka kasa su. An gane? Akwai aqlu rushdin, akwai kuma aqlu idrakin. Aqlu idrakin shine hankali na kai kirkira, ka san abu kaza, ka san abu kaza, ka san abu kaza a duniyance. Aqlu rushdin shine hankali na ilimi da zai nuna maka abin da zai amfane ka duniya da lahira, ya kuma dora ka akan tafarki hanyar ka bi. An gane? Ya nuna maka abin da zai cutar da kai duniya da lahira, sannan ya dora ka akan tafarkin ka nisance shi. Wannan aqlu rushdin kenan. Irin wannan hankalin, to duk lokacin da kaga mutum takawarsa ta yi ƙasa, to wannan hankalin ne ya rabu. Mun gane jama'a? A wannan hankalin aka samu tawaya da nakasa da matsala. Allah ya tsare mu. Bi khilafi qaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sabanin zancen annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin adhaba li lubbi ar-rajul al-hazim min ihdakunna. Ni ban taba ganin masu tauyayyen addini, masu tauyayyen hankali, amma suke tafiya da hankali da imanin mutum, sahihin mutum kamar irin ku ba ku mata. Ya gaya musu. An gane? To kaga nan an sifanta su da nuqsanun fid din da kuma nuqsanun fil aqli. Karka ɗauka nuqsanun fil aqli nuqsanun rushdi ne. An gane? A nuqsanul idraki ne. Fa innal murada bi naqsil aqli huna aqlul idrak. Wannan hankali na idraki shine suke da tawaya akai. Na'am?
Na ce ba na rashin.
Ba wai wanda yake dora mutane akan shirya ba, wannan daidai suke da kowa. Amma na riskan abubuwa yadda suke, mata suna da rauni, suna yin hukunci da zuciya ne ba da hankalin ba. Ko? Eh, ila wani abu ya faru ne. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu. Ai ba wani abu ya faru ga kowa ma ya san haka, sai dai baka da iyali. Da wani bawan Allah muna tattaunawa da shi akan yanayin zamantakewan aure, ya ci yatsa ya ce kai dai bari kawai malam, ce wallahi ba wata mace face tana da abin da in aka bi ta wannan abin a sake ta akan shi. Da a ce yadda hankalinsu yake haka namu yake, ha ba ai da ba namijin da zai zauna da mace. Na ce mishi gaskiya ne. In ka kalli wani abin na ƙasa da tawaya da aibi, sai kuma ka kalli wani abin na kamala da taimako da rufin asiri, sai ya wanke wancan ya rufe shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma ya gaya mana wannan. Ko? Ya ce su a kantara suke. In ka ce sai sun miƙe maka straight, sai dai ka karya su, karyawar kuma shine sai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To nan dai wannan nuqsanul aqli din ba nuqsanu aqli rushdi ba ne, Nuqsanu aqlil idraki ne, an gane? Fa inna manaqat taklifi aqlul idraki. Inda ake rataye yi bari shine akali, hankali na idraki, ba hankali na rushd ba. An gane? An gane jama'a? Hankali na idraki wanda yake da shi sai a ce mai mai hankali. Wa manaqal madhi aqlur rushdi, amma wan inda kuma ake rataye yabo da jinjina ga mutum shine aqlur rushdi. Dan ba kowane mai aqlul idraki ne kuma yake da aqlur rushdi ba, amma dukkan wanda yake da aqlur rushdi to yana da aqlul idraki. Kaga akwai umumi da khususi a tsakanin su ke. Mun gane jama'a? Dan kana da aqlur rushd, aqlul idraki, to me gwaninta? Kowa ma yana da shi. Abin da za ka yi a jinjina maka a yabe ka shine in an ga kayi aiki na aqlur rushdi, wannan shi ke jawo yabo. Wali hada naqul, Allah ya ji kan Malam Usaimin, alherin Allah ya kai ga kabarinsa, yace saboda haka ne mu muke cewa inna haula'il kuffar al-adkiya'a alladhina hum fi tasarrufi min ahsani ma yakun. Waɗancan kafirai zakakurai waɗanda in a wurin kai komo ne na rayuwar duniya suna cikin wanda suka fi kowa kyautata yadda za a kai a komo tasarrufin. Na ƙulu, muna cewa hum uqala'u uquli idrakin, suna da hankali ne, hankali na idraki. Lakinnahum laysu uqala uqula rushdin, ba su da hankali, hankali na shirya. ولهذا دائما yan'a Allahu alaihim adama aklihim. Shi yasa a koda yaushe sai kaga Allah madaukakin sarki yana jajanta musu rashin hankalinsu. Wanda bai san yaya hankalin yake ba a shari'a, akwai aqlu idrakin, akwai aqlu rushdin, sai ya ɗauka yaya za a yi sa su kirkiri jirgin sama ya tashi sama a ce ba su da hankali. Za a kalle shi kawai a ce to ba shi kenan ba, a zauna lafiya. ولهذا دائما yana Allahu alaihim adama aqlihim, Allah yana jajanta musu rashin hankalinsu. Wal muradu aqla rushdin alladhi bihi yarshudun, hankali na shiriya wanda da shi suke gane daidai su bi tafarkin shiriya na Allah madaukakin sarki su samu dacewa a gidan duniya da lahira. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da irin wannan hankali. Wannan shine abin da malam ya rairayo na fa'idoji da suke tattare suke ƙunshi a cikin wannan ayar. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma yana ga anan din zamu kwana insha Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe da rai da lafiya, sai mu dora daga kan tafsirin aya ta 198. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai din yake, taimake mu mu gyara, sannan kuma ya shafe rashin daidai din a ga kwakwalan ku, kare bar ku yi aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Malam, duba da wannan keɓaɓɓun watanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a kansu, da mutumin da za shi sauke farali, a ya lokacin da ya fara biyan kuɗin aikin Makka a wani lokaci da muke ciki, ya fara ɗaura niyya kenan ko kuwa a'a sai ya je wurin da zai fara biya ne zai ɗaura niyya?
Ku saurara mana jama'a. Na'am.
Na ce duba da wannan Yawa.
Na ji. A ai niyya ba haka ake niyya ba.
To.
Wannan dai ya sa azama na yana so ya aikin hajji.
Na.
An gani? Amma batun niyya shine fa lokacin da ka riga ka shirya za ka fara gudanar da aikin hajji.
Sai mutum ya je miƙati.
Eh, kafin a wuce miƙati, kafin A wuce miƙati. Ƙila kun gane?
Sannan mutum zai ɗauki niyyar shi.
Eh, na ce kafin a wuce miƙati, domin abin ya zama ya yi faɗi. Ko ina da irin da miƙatinsu. To abin da ake nema bayan ka bar gida a matsayin matafi, ka kama hanya, abin da ake nema daga gare ka shine kar ka ƙetare wannan miƙatin ba tare da ka ɗauki aniya, ka yi niyya, ka fara talbiya ba. Mun gane jama'a? Amma wanda ya riga ya wuce miƙati kuma ya wuce miƙati ba tare da ya yi niyya ya ɗauki harama ba, ya aikata mahzuri min mahzuratil ihrami. Wancan fara biyan kuɗin aikin hajji, kana da niyya amma baka ɗaura ba. An gane? Akwai niyya ta nesa, wato yarda da gamsuwa da jin cewa za ka yi. Akwai niyya ta kusa, lokacin da aikin ya zo, a lokacin ake yi shi. Tun kafin watan Ramadana ya tsaya, ka riga ka shirya tsaf, idan Ramadana ya zo za ka yi azumin watan Ramadan. Haka ne? Wannan niyya ce ko ba niyya ba ce? To wannan ta wadatar? Eh? To shi ke.
Ka fito magana zai.
Yanzu bayanin ya fito. Dama ina ta san yadda abin zai fito ne.
Ba ma shi ne ko da niyyar sallah.
Na'am.
Lokacin da mutum ya alula, haka tun daga nan ya fara ɗaukar hannu zai yi sallah.
Na'am.
Sallah kowace iri na azhar, la'asar, magariba, kowace. To haka shi ma daidai yake da to wannan magana da ka fito na azumi, sai na fahimci Eh, ƙwarai.
inda aka dosa. To alhamdulillah.
Sai tambaya da kuma ya shi aski, idan mutum ya gama aikin hajji, idan bai yi ba har ya dawo gida, azumi hajji shi ya iya lalacewa kenan ko a'a wani abu na daban?
Ɗaya ne cikin biyu, me yasa bai yi ba? Ko dai jahilci ko kuma ganganci. Wanne ne a ciki? To ka je ka tambayo, ni ma na baka assignment. Waje. Na'am jama'a, ai na gama amsa wannan tambayar ba. Duk wanda ya mun tambaya gatsar, zan bayar mishi gatsar. Kar ka kirkiri tambaya kawai don ka more. Ka tambayi abin da kake da buƙata iya nan. Dan Allah. Allah ya datar da mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ni tambaya na akan guzuri ne. Inda suke bayani guzuri da takawa. Inda malam yi bayanin guzuri da takawa, ana son haɗa su cikin mutane. To, su da yawa akwai wasu da na ɗan sani sun je aikin Makka. Sun tanaji guzurin sun je kula, amma kamar sun bar baya da kura.
To.
Wani sai ya tafi ya bar iyalin shi cikin wani hali. Yana da iyali, ya tafi ya bar iyali cikin wani hali.
Na'am.
Amma kuma ya tanaji guzurin da zai wadata shi.
A can.
Eh. To, malam zai mata aikin shi.
Shi ko guzuri baya zama guzuri sai ka samu abin da shi ke zai ɗauki nauyinka, ya kuma kai ka, ya kuma biya maka buƙatun iyalinka a nan gidanka. An gane jama'a? Amma wanda zai tattara ya ce wai ya tafi aikin hajji, ya tafi ya bar iyalan shi babu komai. Kun san ɗage? Kun san ɗage? Eh? Me ɗage? Yawwa, abin da ba kai baka ce sai ka yi. Abin da yi kenan. Ya je sauke wani farillan, ya watsar da wani farillan a gida. Kuma shi farillan gida ɗin shi ne wanda yake na dindindin, wancan liman istata'a ilaihi sabila ne.
Allah.
Mun gane jama'a? Saboda haka ya tafka babban kuskure, Allah madaukakin sarki ya kyauta. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kamar waɗanda suke biya ma wasu kuɗin haji misali haka, za su biya masu kuɗin aikin haji gaba ɗaya da kuma guziri haka. Amma kuma su in sun tafi ba su rama iyalansu komai ba. Dalilin haka sai ka ji mutum na cewa shi an biya kuɗin haji na cikin talauci.
Eh?
An biya mai kuɗin haji.
Kuma yana cikin talauci, shi ya zai je aikin hajji ga shi bai da ma abincin da zai bari a gida, sai ya ce gumma ya sai da aikin hajji ya sa kuɗin shi a aljihu. To wannan ya matsayin su kenan malam?
Ban gane ba.
Idan an biya ma wani kuɗin haji, talaka ne, sai wani mai attajiri ya biya mai kuɗin haji. Shi kuma alhalin kafin a biya mai wannan kuɗin ma yana neman abin da zai ci ne. Kuma an biya mai kuɗin haji, in ya tafi aikin hajin bai da abin da zai bar ma iyalansa za su ci. To
Istita'a bata cika ba a tare da shi.
Na?
Istita'a bata samu cika ba, sharuɗanta ba su cika ba a tare da shi.
To ya halasta ya ce ya sai da wannan kujeran hajin saboda ya sai amfani da kuɗin shi kawai?
Ni ma ban sani ba. Ya danganta. Al'amarin fatawa, jama'a, yana da sarƙaƙiya. Wani na iya jin wannan kawai ya tafi, halin shi da yanayin shi ya sha bamban tamaman da wannan, ya kuma ɗauka ya ce ai an ce ya halasta. Yasa a wurin fatawa dole kawai ka riƙa yin taka tsantsan. Shi da takawa da tsoron Allah shi, duk abin da zai yi ya tuntuɓi malamai. Ba wai daga nan za a sake ta on air ya halasta kowa ya samu dama ya. Duk wanda irin wannan waƙiya ko hadisa ta same shi ya tuntuɓi malamai. Amsar ke.
Ba a fili ba ne ba, sai dai a Ba a fili A fili ba kowa ya sai dai a Yi bayanin matsayin da yake ciki da iyalinsa, sannan kuma abin da zai wannan
Eh? Eh, ba za a sake ta haka ba. Na'am? Yawwa! Gaskiya ne, dan irin wannan fatawar kowa da yanayin shi da irin halin da yake ciki da irin nauyin da ke tare da shi da irin ƙalubalen da ke gaban shi. Wani yana da wannan birjit, wani bai da ko ɗaya. Irin wannan damar kawai yake jira a ce ya halasta, ya ce ai wane ya ce ya halasta. Na'am. Shi kenan, ba sauran.
Allah ya saka da alkhairi.
Kamar ka ma riga ka ba da amsa a bayanin wannan da
Na'am, officer. To insha Allah za mu kwana nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق أئمتنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى، هيئ لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه. اللهم اجعلهم رحمة علينا معاشر الشعوب يا رب العالمين. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد وإمارة المساجد يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، ووفقهم لبقية الطاعات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما أنفقوا يا سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا بشر فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا حي يا قيوم اجعل رمضاننا هذا حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل رمضاننا حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.